Mambobi 21 na Majalisar Jihar Kano sun fice daga jam'iyyar NPP zuwa APC a hukumance. Akalla mutane 26 'yan ta'adda suka sace a jihar Zamfara a ƙarshen mako. Idan labaran namu ya tsallaka ya ƙetare kuwa, rundunar sojin Sudan ta Kudu ta baiwa fararen hula da ƙungiyoyin agaji wa'adin sa'o'i 48 su bar yankunan da ke ƙarƙashin ikon 'yan adawa. Ɓangaren wasanni kuwa, Manchester City na zawarcin ɗan wasan baya na England Trent Alexander-Arnold. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Litinin 26 ga watan Janairun shekarar 2026. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni Maimuna Harun Abubakar. Mambobi 21 na Majalisar Dokokin Jihar Kano sun fice daga jam'iyyar NPP zuwa APC a hukumance. 'Yan majalisar sun sanar da sauya shekarar tasu ne a yau Litinin 26 ga watan Janairu, kwanaki kaɗan bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi murabus daga jam'iyyar NPP. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya fice daga jam'iyyar NPP ne kwanaki kaɗan bayan ganawarsa da shugaba Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Gwamna Abba ya bar NPP ne tare da mafi yawan mambobin majalisar dokokin jihar, mambobin majalisar wakilai ta tarayya takwas da kuma dukkan shugabannin ƙananan hukumomi 44 na Kano. Hukumomi a jihar Zamfara mai fama da matsalar tsaro a arewa maso yammacin ƙasar nan sun tabbatar da sace mutane 26 a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai kan ƙauyuka biyu na ƙaramar hukumar Talatan Mafara a ƙarshen mako. Talatan Mafara na daga cikin ƙananan hukumomin da ke fama da matsalar tsaro a jihar, inda a shekarar 2021 'yan bindiga suka sace ɗaliban makarantar mata ta Jangebe kimanin 300. Shugaban ƙaramar hukumar Talata Mafara, Yahaya Yari Abubakar, ya ce 'yan bindigar sun kai hare-hare biyu a cikin ƙarshen mako. Shekaran jiya an shiga wani ƙauye mai suna Matsina, inda suka ɗauki mutum uku suka kuma kashe mutum ɗaya, a cewar Yahaya Yari. Ya kuma ƙara da cewa suka sake dawowa suka kai hari a wani ƙauye da ake cewa Tashar Kuturu, suka ɗauki mutum 23 kuma suka harbi wani mutum a hannu da ƙafa, inda aka garzaya da shi asibiti domin nema masa lafiya. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya dawo Najeriya daga ƙasar Birtaniya a yau Litinin. Lamarin ya zo daidai a lokacin da jam'iyyar APC mai mulki ke tarbar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bayan ya fice daga jam'iyyar NPP a makon da ya gabata. Ana tabbatar da cewa wannan dawowa ta Ganduje ta ƙara ɗaukar hankalin masu bibiyar siyasa, ganin yadda lamuran jam'iyyu ke sauyawa a Kano cikin gaggawa. An wallafa cewa ana kallon wannan mataki a matsayin wani muhimmin juyi a siyasar jihar, musamman duba da irin tasirin da Ganduje ke da shi a jam'iyyar APC. Wata sanarwa da Comrade Muhammad Garba, shugaban ma'aikatan Abdullahi Ganduje, ya fitar, ta nuna cewa tsohon gwamnan jihar Kano ya kasance cikin manyan jagororin da suka halarci bikin karɓar Gwamna Abba Kabir Yusuf. Sanarwar ta bayyana cewa Ganduje na da muhimmiyar rawa wajen haɗa kai a daidaita sahu a jam'iyyar, musamman a wannan lokaci mai cike da sauye-sauye. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A dakace mu.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
Wasu alƙalma da gwamnatin jihar Kano ta fitar ya nuna cewa jihar na tsammanin samun jarirai sabbin haihuwa aƙalla 600,000 zuwa 700,000 da za a haifa cikin shekarar 2026 da muke ciki. Alƙalman, wanda shugaban hukumar kula da asibitoci na jihar Dr. Mansur Mudi Nagoda ya sanar, na zuwa ne a daidai lokacin da jihar ta Kano mafi yawan jama'a a yankin arewacin ƙasar nan ke ganin ƙaruwar yawan jama'a. Wasu bayanai a baya-bayan nan sun nuna yadda yawan jama'ar jihar Kano ya ƙaru da kashi 3.5. A jawabinsa yayin bikin yaye ɗalibai na kwalejin kimiyya da fasaha ta Sardauna da ke jihar, Dr. Nagoda ya ce duk da yawan jama'ar jihar akwai kuma tarin ƙalubalen lafiya da ya dabaibaye al'umma, wanda ke nuna buƙatar jami'an lafiya don bayar da kulawa. Dr. Nagoda ya yi gargaɗi cewa adadin jami'an lafiyar da jihar ke da su sun yi matuƙar kaɗan ga yawan al'ummarta, lura da yadda jama'ar ke ci gaba da ƙaruwa a kodayaushe.
A cewar shugaban hukumar kula da asibitoci na jihar ta Kano, yanzu haka jihar na fuskantar ƙarancin jami'an lafiya aƙalla 4,000. A ƙarshe Dr. Nagoda ya roƙi makarantar horar da ɗaliban jinya da sauran ɓangarorin kiwon lafiya da su mayar da hankali wajen bayar da horo a aikace domin ganin ɗaliban sun samu ƙwarewar da ta kamata wajen bayar da gudunmawa a cikin al'umma. Idan labaran namu ya tsallaka ya ƙetare kuwa, rundunar sojin Sudan ta Kudu ta baiwa fararen hula da ƙungiyoyin agaji da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya wa'adin sa'o'i 48 da su bar yankunan da ke ƙarƙashin ikon 'yan adawa a jihar Jonglei da ke gabashin ƙasar gabanin fara wani babban farmakin soji. Wannan umarni na zuwa ne kwanaki 2 bayan da babban hafsan sojin ƙasar ya shaidawa dakarunsa cewa suna da kwanaki 7 su murƙushe 'yan tawaye a gabashin ƙasar, wanda hukumomi suka ce na iya zama barazana ga babban birnin ƙasar ta Juba. Wani faifan bidiyo da ya fitar a ranar Lahadi, kakakin rundunar sojin Sudan ta Kudu, Manjo Janar Lul, ya ce dole ne mutanen da ke zaune a yankunan da ke hannun ƙungiyar 'yan adawa ta Sudan su fice cikin wa'adin da aka bayar. Ya ƙara da cewa dole ne kuma fararen hula su koma yankunan da ke ƙarƙashin ikon gwamnati domin tsaron lafiyarsu, yayin da sojoji ke shirin ƙaddamar da farmaki da suka sanya wa suna ɗorewar zaman lafiya. Alƙalan kotun hukunta manyan laifuka na ICC da ke birnin Philippines sun yanke hukuncin cewar watan Fabrairu ne tsohon shugaban Philippines Rodrigo zai gurfana a gaban kotun, tare da watsi da hujjojin cewa mai shekaru 80 ba shi da ƙarfin fuskantar shari'a. A ranar 23 ga watan Fabrairu ne dai Rodrigo zai fuskanci shari'a tabbatar da tuhume-tuhumen da ake mishi, inda alƙalai za su yanke hukunci ko zarge-zargen masu gabatar da ƙara sun isa hujjar ci gaba da shari'a a kansa. Masu gabatar da ƙara na ICC sun tuhumi Rodrigo da laifuka uku na cin zarafin bil'adama da kuma zarginsa da hannu a kisan kai 76 a matsayin wani ɓangare na yaƙinsa da miyagun ƙwayoyi. Idan labaran namu ya tsallaka ɓangaren wasanni, Manchester City na zawarcin ɗan wasan baya na Ingila Trent Alexander-Arnold, yayin da ake ci gaba da samun rashin tabbas kan makomar ɗan wasan mai shekaru 27 a Real Madrid. A wani labarin kuma, Liverpool ta tuntuɓi wakilan tsohon kocin Real Madrid Xabi Alonso, yayin da rahotanni suka ce tsohon ɗan wasan ƙungiyar mai shekaru 44 ya nuna haske ga buƙatar aikin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A cikin labaran kun cewa akalla mutane 26 'yan ta'adda suka sace a jihar Zamfara a ƙarshen mako. Mambobi 21 na majalisar jihar Kano sun fice daga jam'iyyar NPP zuwa APC a hukumance. Da labaran namu ya tsallaka ya ƙetare kuwa, rundunar sojin Sudan ta Kudu ta baiwa fararen hula da ƙungiyoyin agaji sa'o'i 48 su bar yankunan da ke ƙarƙashin ikon 'yan adawa. Ɓangaren wasanni kuwa, Manchester City na zawarcin ɗan wasan baya na England Trent Alexander-Arnold. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sanar da ku Said Ismail. Ni Maimunatu Harun Abubakar ke cewa huta lafiya.